Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Ummi ta shigo cikin shiri tana faɗin, "Ina matar babban yaya?" Banza na yi mata, ina jin ta, hankalina yana kan wayata. Ina karanta saƙon da aji ya turo min, yana mana ban gajiyar hanya. Shi ma gobe jirginsa zai taso. Saman jikina ta faɗo ta ce, "Kada ki yi min yanga domin har yanzu ni ƙawarki ce kuma abokiyar shawara." Dariya na yi mata, idanuna cikin nata muka yi wa juna kallon tsantsar soyayya da shakuwa. Leda ta bani ta ce, "Kayanki ne da za ku yi amfani da shi a wurin event." Buɗewa na yi, leshi ne mai kyau da alama yana da tsada. Ta ce, "Iri ɗaya Anti Maryam ta yi mana dukkaninmu." Na ce, "Wai ina take nema ban ganta ba?" Dariya ta yi ta ce, "Ina kuwa za ki ganta, tana can hall ɗin da za a yi biki, ta kai masu decoration sai ta dawo." Muna nan ana shiri ana hira sai ga su Mama Kulu da Mama Rafatu sun shigo ganina. Nan na sa musu kuka. Ummi ce ta kore su, wai sun zo za su lalata min kwalliyata. Na ga mutane kala-kala har da ƙawayena na Islamiyya da Aminiya ta Shafa ita ma ta zo, duk Ummi ta gayyato su. Karfe 4:30 amare uku reras gwanin ban sha'awa, kowace ta sha kyau ba a magana. Haka muka isa wurin taron, su Safiya na ta tsokana ta wai antinsu. An zubar da kuɗi ba a magana, abin sai wanda ya gani. Su Safiya rawa sosai suke yi abinsu, ni dai ban iya ba kuma ban yi ba. Wasu tsirarin 'yan ajin mu a model na gani irin su Linda, Maryam da Mubina da Zabba'u, dama na san Hamida ta yi aure tuntuni. Na yi farin cikin ganin su, nan muka sha hotuna. Linda ta ce min Ummi ce ta kai musu kati makaranta. Suna ta tsokana ta, ashe ina sanya aji shine ban faɗa musu ba. Murmushi na yi, muna tare da su har aka tashi. Dab da magariba muka dawo gida. Mun sha hira da su Anti Maryam da Ummi kafin kowa ya kwanta, saboda da wuri za mu kama hanya gobe daga Kano zuwa Kaduna. Cikin dare ya aji ya hana ni bacci da waya, wai sai na bashi labarin yadda biki ya kasance. Ni kam shirme na yi ta masa saboda bacci ne a idanuna, nan ya zuba ruwan masifarsa ya gaji har ya kashe wayar. Washe gari kafin mu tafi sai da Gwaggo ta sake neman gafara ta akan abin da ta yi min, na ce mata na yafe mata sannan hankalinta ya kwanta. Ummi na nan liƙe da ni saboda mota ɗaya muka shiga har Anti Maryam, su Mami an ware musu motarsu da su Ikilima. Hira muka sha a hanya, Ummi na tsokana ta, wai gobe irin wannan lokaci yayansu yana tare da ni, suna ta yi min dariya. Ita dai Anti Maryam kayan gyaran jiki kawai take ta bani kala-kala har muka isa. Kallo ne ya koma sama domin na gasgata duk yawon gidajen masu kuɗi da na yi, ashe ƙaryar kuɗi suke yi. Domin abban siya aji ya dame su ya shanye su. Sai lokacin na tuna da maganar Anti Maryam da ta faɗa min cewa abban siya aji ya fi daɗinta kuɗi. Wurin antinsu matar Abba aka kai ni ta sanya min albarka sannan muka nufi masaukinmu. Wanka na shiga aka bani wasu kaya wanda za mu saka iri ɗaya, wai Anti Hadiza ce ta yi mana. Atamfa ce, amma yanda aka rufe shi da leshi za ka rantse leshi ne da fatsa-fatsan atamfa wanda ya sha aikin duwatsu. Riga da zani ne muka sanya gwanin ban sha'awa saboda mun iso dab da lokacin ɗaurin aure. Bayan ɗaurin aure aka sake wata walimar a harabar gidan. Nan ma a baya baƙaƙe muka yi anko, aka gabatar da nasiha sosai da hotuna sannan aka fara shirye-shiryen kai amare bayan magarba. Hankali na a tashe saboda kaf yau ba mu yi waya da aji ba, gashi ya ce zai taso, ko da na kira ban same shi ba, haka shi ma bai neme ni ba. Safiya da za a kai Zaria dama sai gobe da safe Abba ya ce za a wuce da ita. Ni da Jidda da muke cikin gari ya haɗa mu duka yayi mana nasiha sosai akan haƙƙin zamantakewar aure. Sabon kuka na yi tunowa da innata aka kwashe mu sai gidan mazajen mu. Ganin yadda Gwaggo Azumi ta kashe dukiya sosai a gidana yasa na ji har ga Allah na yafe mata abin da ta yi min saboda ta fidda ni kunya ta gama yi min komai a duniya. Dama an ce abban siya aji ya mallaka masa gida mai ɗakunan bacci guda uku da babban falo, sannan ko ina an cika min da kaya 'yan waje, abin sai wanda ya gani. Ina kuka aka watse aka bar ni ina jiran angon da ban san ko ya dawo ba. Gajiya da zama da na yi yasa na yi sallar isha'i, ina saman sallaya na ji alamar buɗe ƙofa. Tsoro ne ya kama ni, ganin sa ne da gajeren wando da singlet yana tsaye a jikin ƙofa ya harɗe hannuwa a saman ƙirjinsa, ya zuba min idanun nan nasa masu narkar da zuciya. Murmushi ya saki tare da buɗe hannayensa. A hankali na tashi na shige jikinsa, ya rufe tare da sauƙi ajiyar zuciya ya furta alhamdulillah. Kaina kwance a ƙirjinsa tsayin mintuna kafin ya sake ni. A guje faɗa saman gado yana tsalle kamar wani ƙaramin yaro.
Mamakinsa ne ya cika ni, ina tsaye a gefe ina kallon ikon Allah. Jinai ya ce, yau ne aje ɗan mitsitsin yaro wai aka yi wa aure. Gaskiya akwai ƙura. Kallo na yi ya ce, Ramatu Ramatu walla amarya, babu gaisuwa. A hankali na farta, ina wuni, ya hanya? Ba zan amsa ba sai da na roƙa, ki riƙe abinki. Yanzu mu je ɗaki na, don Allah ki shirya min kaya na a wardrobe. Suna nan a saman gado, a gajiye nake. A hankali na bi bayansa har ɗakin da ya ce nasa ne, wanda shi ma ya yi kyau sosai. Kayan sawa ne baje a saman gado masu yawa, da alama ya tattaro komai nasa daga gidansu ya dawo da sunan. Babban wardrobe ne nasa mai ƙofa takwas, ya nuna min inda zan shirya kaftani, ƙananan kaya, jallabiya, undies da huluna da takalma. Haka na shiga aikin gyarawa duk da gajiyan da ke jikina. Yana kallo na yana bani labarin kaf kayan gidan, shine ya tafi kamfani da kansa a can Japan inda yayi karatu, ya zaɓi design ɗin da yake so. Gwaggo ta tura kuɗi aka turo da su. Ya ce wallahi ke yar baiwa ce. Gwaggo za ta cire kuɗi masu yawa haka ta yi wa wani larura, lallai kin yi sa'a. Murmushi na yi saboda na san haƙƙina na ci, domin zamana a gidanta ₦5 bai haɗa mu ba, bare sutura da sauran abubuwan more rayuwa. Sai da na tabbatar ya gama ya shiga wanka, ya fito ɗin towel, ya bani umarni in yi wanka da alwala in fito mu yi nafila. A kunyata na shiga na yo wanka, na fito da kayan jikina, muka yi nafila raka'a biyu, sai shafa'i da wuturi da tarin addu'o'in neman zaman lafiya. Ya ce yanzu dai ki yi haƙuri mu kwanta. Ban sayo miki kaza ba saboda a gajiye nake, sai gobe kin ji. Murmushi na yi, zan kwanta da kayan jikina, ya miƙo min wata riga shara-shara na bacci, yana zare min idanu wai sai na sauya. Dariya ma ya bani wallahi. Haka na shiga ban ɗaki na sauya, na fito na kwanta nesa da shi, yayi ta dariya san ransa. Daga bisani ya dawo inda nake domin karɓar haƙƙinsa. A daren ranar ne na tabbatar da cewa na yi auren soyayya, na auri wanda ya san soyayya. Washe gari babu wanda ya zo gidanmu sai ƙarfe 12 na rana. Anti Maryam ta kawo mana abinci, take faɗa min saƙon su mami wai sun tafi tun da safe. Haushi na ji da ba mi sallama ba. Yinin ranar 'yan ganin amarya ke ta zuwa ana min fatan alkhairi, sai da Anti Maryam da Ummi suka yi mana kwana 2 kafin su koma. Sabon waya babba mai tsada aji ya siya min, tukuicin faranta masa rai da na yi a daren aurenmu, duk da ni ɗin ba budurwa ba ce, amma irin gyaran da na sha ko wata budurwa ba za ta nuna min komai ba. Rayuwar aure mai cike da nutsuwa da kwanciyar hankali muka shimfiɗa. Ina matuƙar ƙoƙarin faranta wa aji domin namiji ne mai tsananin buƙatuwa da kuma saurin fushi, amma yana saurin sauka domin ba shi da riƙe magana. Akwai wasa da dariya kam, domin sai cikinka ya yi ciwo da dariya idan yana kusa da kai. Wata ɗaya da aurenmu ya kwashe ni muka tafi Tokyo, zai amso sakamakonsa domin yin bautar ƙasa. Sati 2 muka kwashe a can muna cin amarci, daga bisani muka dawo cikin nasara aka tura shi Abuja bautar ƙasa. Saboda farin ciki har da rawa na taka, saboda Abba ya ce zai nema masa gida ya biya mana kuɗin haya mu zauna har ya gama. Kafin mu wuce na je ziyara gidan Jidda, sai wurin sa Abba wanda duk Juma'a nan nake yini har dare mu dawo gida. Unguwar da aka sama mana gida babu nisa da na sa Anti Maryam, da yake akwai gidajen da ake ba da haya da komi a ciki, kayan sawa da na girki kawai zaka tafi da shi. Ko da muka isa gidan Anti Maryam muka yada zango, nan muka ci abinci, cikinta ya tsufa sosai, mijinta na aikin jinya. Shawara ta bawa aji mu je tare ya gaishe da su inna, kowa ya san shi. Sai ya bar ni in musu kwanaki 2 tunda kam za su shiga, kafin ya fito na gama duk ziyarar da zan yi sai in dawo. Haka kuwa aka yi, kwanan mu 2 a Abuja muka nufi gidanmu. A hanya na matsi mai isa saboda kewar innata, kusan watanni 2 kenan ba mu ga juna ba. Ganin gidanmu sai da ya aji ya sha jinin jikinsa domin bai ɗauka talaucin namu ya kai haka ba. ‘Yan gulma su Maman Luba aka leko, ganin mota ya tsaya a ƙofar gida ana ta san ganin wanda zai fito. Gani na abin ya mata ciwo sosai saboda na gani a fuskarta. Sama-sama muka gaisa da ita ta koma gida muka shige ciki. Tabarma inna ta shimfiɗa mana a falo muka gaisa tana jin kunya. Tausayin inna ya ji ya kama shi matuƙa, ta jajirce a kanmu. Kunya ne ya rufe ta, tana ta sauke fuska ganin siriki. Zarau da Zainabu kamar za su maida ni ciki saboda farin cikin ganina. Ahmadu gaishe mu yayi ya tsaya a gefe yana ta murmushi. Abinci da abin sha daga gidan Aisha aka kawo, dama na yi waya da ita. Ganin yadda aji yake zaune, na san bai saki jiki ba saboda yanayin gidan namu. Bayan an gama gaisawa ne na matsa masa, da ƙyar ya ci abincin nan kaɗan yana nuna alamar ƙyanƙyami. Kayan tsarabar su inna aka shigo da su, dama na san abin da suka fi buƙata kayan abinci, shine aka kawo musu tarkace na more rayuwa. Tsohuwar wayata dama na saka layi, na miƙa wa Amadu, na ce wannan wayar inna ce sai ka kula mata da shi sosai, a saka lambobi saboda idan muna son magana da ita ko kuma za ta yi zumunci da 'yan uwa.
Daɗi sosai suka ji suna ta murna. Saboda zai koma. A yau muka tafi gidan Hajiya Babba ya gaishe ta. Jiki yayi kyau sosai, amma da ƙarafuna take takawa a hankali. Kukan farin ciki ta yi tana sanya mana albarka saboda kuɗi masu yawa da ajiye ajiye mata. Daga nan gidan mami muka tafi, yayi mata alheri. Da muka dawo na yi magana da Anta Aisha. Ya shiga suka gaisa da ita da mijinta, ya bata kuɗi ita ma kafin ya tafi. Cikin irin kuɗaɗen da ya ajiye ke bani barka da Juma'a, ko idan na faranta masa yi min kyautar kuɗi, da wanda abban su ke bani idan na je ziyara, su ne na tara tunda ba komai nake saya a can ba. Washe gari da Ahmadu muka shiga kasuwa, ya taya ni zaɓi. Na siyo musu talabijin da dish free to air, sai kuma carpet da labulaye masu kyau da tsada saboda mu gyara gidanmu. Mai aikin haɗa wuta na samo ya yi musu wayarin da babban waya wanda zai ɗauki kayan kallo. Aka gyara wutar, aka jona komai. Kukan farin ciki inna ta yi tare da sanya min albarka. Da ƙyar ya aji ya bari na yi kwanaki 4 na zagaye dangi na yi zumunci kafin na koma Abuja. Bayan wasu shekaru da dama Allah ya albarkace mu da samun zuri'ar yara guda uku, Idris, Aisha da kuma Zuwaira. Na yi karatu gwargwado, amma fa Allah bai cika min burina na zama likita ba saboda matsalar jarrabawa ta ban samu abin da nake so ba SSCE na. Ga laulayin ciki da ya tasa ni a gaba. Lokacin daidai zan fara karatu, dole na dakatar har na haihu. Shi ma ina yaye mai sunan babanmu, sai ga cikin mai sunan Anta Aisha, maman Siya Aji. Ita ce ma akwai tazarar shekara 3 tsakaninta da mai sunan mami. Shine na samu na NCE English Islamic Studies, amma mai gida ya hana ni aikin gwamnati saboda yanayin aikinsa akwai tafiye-tafiye sosai. Yana fita ƙasashen ƙetare, tare muke tafiya. Saboda haka ya ce na dinga kasuwanci a gidana na kayan yara da zannuwan gado da lesuka da takalma da jikunkuna har da furnitures 'yan waje da dai sauran tarkace. Mijina abin alfahari na, tun ana zaman a yi faɗa a shirya har muka samu fahimtar juna sosai. Kowa ya gan mu sai sha'awar zaman mu yake yi. Allah ya sanya masa albarka a harkokinsa, yana da rufin asiri daidai gwargwado nasa na kansa, banda na abbansa, domin da kansa ya canja mana gida mai girma wanda ya fi na farko, kuma cikin ikon Allah mun sauke farali har da innata, abba ne ya biya mana gaba ɗayan mu. Babban abin farin ciki shine Anta Aisha ta dawo gidan Abba. Wannan kuma aikin ya aji ne, shine ya maida auren iyayensa, amma gidanta daban da na anti. An yi rashe-rashe wanda ya taɓa mu sosai. Hajiya Babba ce ta fara rasuwa, sai Gwaggwa Azumi, sai Gwaggwa ta Sallah, sai kuma Yaya Abubakar. Dukkaninsu Allah ya yi musu rasuwa lokuta daban-daban. Allah ya rufa wa yaran Hajiya Babba asiri ma sun yi aure kafin ta bar duniya. Anti Maryam yaranta biyu, Safiya ɗaya, Jidda biyu, Binta ma ɗaya. Ummi an yi aure tana nan Abuja bata kai ga haihuwa ba. Samira na da yara uku. Anta Aisha bata sake haihuwa ba, an yi wa mijinta canjin wurin aiki sun koma Bayelsa. Cikin hukuncin Ubangiji, Zarau ita ce Allah ya cika burina a kanta, ta samu lasisin zama unguwar zoma. Duk da lauya take da burin zama, Ahmadu kuma ma'aikacin banki ne, amma har yanzu bai daina neman ilimi ba. Na gyara mana gidanmu sosai ya dawo na zamani, saboda ina kasuwanci a gidana, mijina kuma yana tallafa min a kowane lokaci. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Riƙo Silar Hawaye Na. Da fatan saƙon da ke ciki ya iso gare ku yadda ya kamata. Ubangiji Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta daidai, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Godiya ga dukkan waɗanda suka bibi wannan labari tun daga farkonsa har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A madadin Mujtaba Abdulrahman wanda ya ɗawainiyar sada ni da ku, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade